Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Kamar kullum, kamar koyaushe, cikin horewa ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala muna tare da babban malamin mu cikin wannan shiri, Dr. Muhammad Amin Ismail. Akarmakallah, barka da shigowa.
Barka dai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar yadda yan uwa ba su manta ba, ana bibiyan mu cikin wannan shiri a wannan Ramadana mai albarka. Alhamdulillah, muna tare da malam tun daga farkon shika-shikan musulunci har muka zo na biyar, wato aikin haji. Kuma a shirinmu da ya gabata mun karkare da bayani dangane da saƙon da aikin haji yake ɗauke da shi. Hakar makalla, a yau na dama na ajiye wata tambaya a mala nake cewa yaya mutum zai yi ya kuɓuta daga ainihin wato yin aikin haji ta huhun ma'ahu?
Na'am. Eh, lallai.
Wato shine wato mutum ya je haji jiya, kamar yadda ake faɗa, ya je ya dawo yana cewa ai mun yi haji, nan ko
Eh, lallai. Yau. Hajijiya ne.
haji jiya aka je aka dawo.
Wallahi musta'an.
Misali wataƙila ya je can, Allah yana cewa alhajji ashhurun ma'lumat fan farada fina fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Malam, ya Alhaji zai yi ko hajiya za ta yi ta kuɓuta daga wannan shiririta?
To, tun daga farko ne.
Daga farko?
Tun daga gida.
A tun daga gida?
Eh, tun daga gida kafin ya tafi aikin hajji.
To.
Abin da ake neman mutum ya zama ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Tab.
Kuma taubatan nasuh.
Wai.
Ana duk abin da yake ya san cewa ya gabatar na zunubi, ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tun kafin ya ɗauki hanya ya ce zai tafi.
Kafin ma a hau jirgi a tafi. Riƙa shi.
Dole ne ya zama mutum ya zama ya yi wannan saboda haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki akan tuba ɗin.
Wai.
Abu na biyu, duk abin da ya san cewa ya yi na cutar da wani ɗan uwansa musulmi, ya yi ƙoƙari ya mayar masa da wannan abin cutarwa ɗin.
Kuma.
Eh? Saboda waɗansu na ɗan yin sakaci da wannan.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan a karan kansa ya tuba, sannan tsakaninsa da wani wanda yake bawan Allah Maɗaukakin Sarki, bawan Allah shi kuma ya abin nan, ya daidaita.
Ya daidaita.
Saboda wannan, man kana indahu mazlamatun li akhihi aw shay'un falyatahallalhu minhu qabla an la yakuna dinarun wala dirham.
Ya salamun lahi. Wai, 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 wai.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya san cewa akwai wata cuta da yayi wa ɗan uwansa ko wani abu da ya abin nan yayi masa wanda yake ba daidai ba, to ya nemi yafiyarsa tun kafin a zo ranar da zai zama babu dinari babu dirhami.
Eh.
Aikin hajji ba zai cece mutum ba idan ya zama tsakaninsa da wani akwai wata ƙullalliya.
Ya salam. Wato kai je ce na yi aikin hajji na dawo, ai kamar yau aka haife ni.
Alhalin kuma akwai wata ƙullalliya tsakaninsa da wani, ko kuma ya cuci wani, ko ya yi masa danniya, ko wani abu mai kama da haka, ko kuma dukiyar ma, ko dukiyar da zai tafi da ita ma ta danniyar ce.
Ya salamun lahi. Wato ko an wanke mutum a can gurin. To ita ma?
Eh, to ai inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban kuma.
Yan kuma.
Ko da misali ya sauke farillarsa ta wato wannan abin aikin hajjin, amma kuma karɓuwa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki wannan kuma akwai alamar tambaya.
Aikin hajji. Hmm? Ya tafi da dukiya ta haramu ko?
Ya tafi da dukiya ta haramun. Allah kuma baya karɓa sai mai kyau, sai mai tsafta. To don haka ya tabbatar cewa wato abin nan, abin dukiyar da zai tafi da ita ta halalci.
Wai, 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 wai.
Wanda kuma wannan dukiyar ta halal za ta ishe shi ya je ya dawo ba tare da ya shiga a haƙƙin wani ba.
Wai.
Kaga wannan? Sannan kuma ya biya bashi, saboda wataƙila wannan tafiyar ta zama ita ce, ita ce ta ƙarshe.
Ta ƙarshe.
Musamman a zamanin da wanda yake tafiyar za ka ga cewa ana ɗaukar lokaci mai yawa.
A tafiyar ƙafa ce ƙwarai da gaske. Tafiyar ƙafa ake yi
Shi yasa suke ba da wannan wasicin cewa lallai mutum ya zama ya biya bashinsa kafin ya ɗauki hanya ya tafi.
kafin ya tafi.
Saboda tafiya Allah ne kaɗai in kafin ka yi ta kai ne kake da ita yadda ake cewa yauwa
Ko ma ta jirgin ce ballantana ta ƙafa, kai ne da ita kafin ka tafi, amma in ka tafi kuma ita ce da kai.
ita ce da kai. To saboda haka ba ka san me zai je faru ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka biya bashin wanda suke bin ka bashi saboda girman bashi.
Aiki.
Sannan kuma iyalanka kada ka bar su kai wasarere da su wai kai za ka je ka sauke wannan farali ɗin. A'a, ya zama ka yi musu tanadin ciyarwa ta yadda za ta ishe su har lokacin duk da za ka je ka dawo.
Ashe kenan ba, ashe guzurin ba ɗaya za ka yi ba.
Ba guda ɗaya za ka yi ba. Ai sai shi ya sa liman istata'a ilaihi sabilan.
Na'am.
Wanda ya samu tafarki, ikon tafarki zuwa gare shi. Haka aka ce. Wannan istita'a ɗin na ƙunshi abubuwa da yawa, ba wai iya kai kaɗai ba ne cewa ka samu lafiyar jiki ko ka samu hanya ko biza ko sauransu. A'a, kada ka bar iyalanka a wulaƙance ko a tozarce.
Sai an ajiye musu abin da za su yi amfani da shi zai wanda zai iya isa a je a dawo.
Ka ce za ka tafi aikin hajji sai ka ajiye musu wannan abun sosai.
Wai, wai.
Sannan kuma waɗanda za su tafi tare da kai, tunda ba zai yiwu ka tafi aikin hajji watakila kai kaɗai ba.
Kai kaɗai ba.
A'a, wanda za su tafi da kai su zama mutanen Allah ne, mutane ne wanda yake nagartattu, masu son alheri, masu kuma taimakawa akan alheri ɗin.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, idan ya zama kana ka ambaci Allah, su taimake ka akan ambatan Allah. Idan ya zama ka mance baka ambaci Allah ba, su tunasar da kai ka ambaci Allah Maɗaukakin Sarki.
Su zama su ne abokan tafiyarka.
Eh, su ne abokan tafiyarka.
Mm, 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 mm.
To idan ya zama ka samu wata gajiyawa, su zama sun ƙarfafe ka. Idan ya zama wani abu misali ya yi maka ƙunci, ya zama wannan su ne za su ɗebe maka kewa wajen wato haƙurƙurtar da kai akan wannan ƙuncin.
Na'am.
Wannan duk muna magana me kafin fa kai tafiya ne.
Ashe. Wai.
Rubuta wasiya.
Shi ma?
Eh, saboda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa ba haƙƙin mutum ba ne musulmi ya zama ya kwana kwana ɗaya ko biyu yana da wani abu da zai ba da wasici, sai ya zamo ya rubuta wannan wasiyya tana zama wato ta zama a rubuce a wajensa.
Mm. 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 Na'am. Wato kada mutum ya zauna haka baya rubuta wasiya.
Kada mutum ya zama bai rubuta wasiya ba. To musamman kuma aikin hajji, ya rubuta wasiya kaza da kaza da kaza na wane ne, kaza da kaza kaza na wane ne, ko kuma wane kaza yana da wani haƙƙi a kaina, amana da ya ajiya a wajena, ga ta nan ga ta nan, ga yadda za a same ta.
Ji ai bayani.
Eh,
Wannan kafin a tafi.
kafin fa a tafi aikin hajji.
Duk fa shirye-shiryen a tafi.
Shi yasa al'amarin, eh, ai al'amarin ai babba ne.
Gaskiya ne.
Ai man abun nan ai falalar da aka faɗa a aikin hajji ɗin cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu ummuhu, ai ba ƙarama ba ce.
Shi sa zai kaga an ɗauki kusan shekara ana shiri.
Ana shiri.
Ƙwarai da gaske.
Ana ce alhajjul mabrur, hajji da ya kuɓuta daga wato laifuka, laisa lahu jaza'un illa aljanna. Babu wani sakamako da Allah zai bayar sai aljanna.
Mm. Bayan aikin hajji.
To haka kawai mutum zai samu wannan aljannar saboda kawai yana da abin nan dukiya?
Ai sai an tafi.
A'a, sai ya farkon kafin aikin hajjin da lokacin gabatar da aikin hajjin da bayan aikin hajjin sai ya gyara tukuna gaba ɗaya.
Kafin da lokacin da kuma bayan.
Kafin da kuma lokacin da yake gabatarwa da kuma bayan aikin hajjin. Saboda ita aljanna ai ita ce dama masaukinmu, ita ce gidanmu. Ita ce gidanmu.
Shi sa
Fito da mu aka yi. To yanzu kuma ƙoƙari kake ka koma.
ka koma.
Eh.
Ka aka koma wannan ai sai da aiki.
To komawa sai aka ce sai ka yi aiki, sai an jarraba ka tukuna sannan za ka koma.
Shi sa wata shekara wani yake ban labari ya je sun je aikin hajji, wai wani ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya an gama sai ce alhamdulillah ko sun yi deleting wannan sai kuma na nasiya.
An yi deleting shi wannan zunubai?
Wato wasu da bai ai deleting zunubai wato sai wato yanzu an canza fayil kenan ka ji ba?
A'a, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari Allah ya karɓa. Ina yayi ƙoƙari Allah ya karɓa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam lokacin suna gini me suke addu'a?
raji'un. Na'am.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul.
Rabbana taqabbal minna.
Annabawa ne.
Kaga shi wannan ba ma wannan ba ne lissafin sa, gani yake kawai daga yaje an riga an karɓa an gama.
Eh. Ina ba haka magana take ba, ba haka magana take ba.
Ashe abun ba abun haka yake.
Ai abubuwa ne da yawa.
Yanzu duk gashi tun kafin ya tafi ana ta biyo wannan layin dan na ga ka fito wajen abubuwa kusan guda biyar.
Kafin ka shiga. Eh.
Za a yi tuba, za a yi nemi a yafiya, za a mai da haƙƙi, za a yi wasiya.
Sosai. Wani
Duk waɗannan abubuwan kafin mutum ya tafi.
Ƙwarai kuwa. Duk abu na amana ka in dai misali kana ganin ba za ka dawo ba, mayar da shi.
Wai.
Mayar wa wanda suka baka amana amanarsu. Shi ma yana ɗaya daga ciki.
To malam in an je kuma fa?
Idan kuma ka je ya zama ƙoƙarinka shine gabatar da wannan ibadar.
Eh. Ba wani abu daban ba.
Ba zama na selfie ba, selfie ba.
Mutanenmu suna zira sai kasuwa.
Ba kasuwa ba selfie ba.
Eh, da
A'a, za ka je kasuwar, za ka yi siyayya, za ma ka iya siye da siyarwa. Wannan babu matsala.
eh.
Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Min rabbikum fa idza qadaytum salat fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum abakum aw ashadda dhikra.
Aha, yauwa.
Eh.
Za ka iya kasuwanci ma, za ka iya tafiya da guzurin kasuwancinka.
Dan ka je ka ɗan yi saye da sayarwa ka amma dai ya zama cewa
Babu wata matsala. Maimakon ya zama kana kace kana bara.
eh.
Saboda ai asali yadda ake faɗan cewa ita wannan ayat ta sauka ne lokacin da waɗansu suke ganin cewa ba za su yi kasuwanci ba. Kuma sai zama ba sa ma zuwa da wata dukiya. Sai su yi ta bara. Suna karɓar nan miƙa hannayensu. Shi ne aka ce babu matsala.
To wanda mutum ya je da guzurinsa ya je da harkar kasuwancinsa.
Eh, eh, misali in akwai wani abu da yake ci. Saboda ai Mina kamar wajen baje koli ne ai.
To
Misali ai wannan kaga kasuwa ce ta duniya gaba ɗayanta.
saboda haka za a je
Al'umma ne gaba ɗaya suka zo. Dan haka za ka iya kawo wata hajar taka wadda kake ganin cewa ka sayar.
wadda ana buƙata za ta shiga babu laifi wannan mutum ya yi.
Eh, za ta shiga. Babu matsala.
Sai dai hukumomi sun hana ka, to kuma wannan kuma abun nan ne.
Eh.
Amma dai Allah bai hana ba.
Na'am.
Dan haka za ka iya kai kasuwanci, kai waɗansu abubuwan, amma kada ya shagaltar da kai.
Na'am. Fala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum.
Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Eh. Fa na'am.
Kaga ya Ibn Abbas ya fassara cewa ana nufin wato kasuwanci, at-tijara.
Mutum ya ɗan yi to na'am. Wato dai kamar yadda ka faɗa dai ba dai selfie ba da sauran abubuwa wanda za su ɗauke mutum hankali daga abun da to kuma malam an je ɗin akwai shin wasu abubuwan kuma za su kawo tarnaƙi bayan wannan, kamar misali selfie ɗin da wani akwai wasu abubuwan wanda zai sa ya taimaki mutum ya yi aikin hajjinsa lafiya lau kar ya kada shiga cikin wannan rigima.
Haka ma ya fassara. Eh, yauwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai, abu duk wanda yake halal ne. Eh, mutum ya zama ya yi tatabbu, ya zama kada ya zama abun nan kasancewa tare da abokai waɗanda yake nagari, ya zama duk wani abu da zai yi na aikin hajji yana da iliminsa.
Kamar yadda ba da ka zai ba.
Ba da ka zai yi ba. Duk wani abu da zai gabatar na aikin hajji yana da iliminsa. Kada ya zama wataƙila yana kwaikwayon waɗansu, dan akwai irin wannan yana faruwa.
Wata
Sai ka ga cewa wai dan ka ga waɗansu wataƙila saboda launinsu sai ka ɗauka cewa wataƙila, eh, saboda wataƙila su abin da suke gabatarwa ya fi naka.
ya kansu farare. Na'am.
Wataran addu'o'in da suke ba su ma ba yadda suke furta ake furta.
Ba ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To don haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama misali yana da ilimin aikin hajji. Duk wani motsi da zai yi musamman a irin wannan lokacin da muke ciki, akwai waɗanda yake zai iya tuntuɓa ta yadda zai zama misali ya gabatar da aikin hajjinsa.
Tunda akwai malamai ƙwarai da gaske, ga gidajen rediyo nan, ga gidajen talabijin ana ta bayani yadda ƙwarai da gaske.
Ga gidajen rediyo, ga waya ma, ga waya ga sauransu. Idan
Amma mutum ya ɗauki kuɗinsa maƙudai miliyoyin kuɗi ya tashi ya tafi kuma ya
kuma zai yi abin da ibadar da take so ɗaya ake yin ta a rayuwa gaba ɗaya kuma ya dawo bai gabatar yadda ta kamata ba, to ka ga ai ba daidai ba ne wannan.
je ya dawo haka, ya dawo huhu ma'ahu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya ne. To ina ga za mu ƙarasa ɗan abun nan, amma dai bari mu je hutun rabin lokaci insha Allah idan muka dawo sai mu ɗora, da fatan za a kasance da Africa TV 3 cikin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani. Muna cikin rukunin musulunci na biyar, wato aikin haji, kuma an ɗauko mana bayani dangane da yadda mutum zai yi ƙoƙarin ya ga ya yi aikin hajjinsa salin alin ba tare da ya shiga cikin rafathu da fusuku ba, wato dai bai yi aikin haji huhun ma'ahu ba ko kuma aikin haji hajijiya kamar yadda aka faɗa. A karmakalla ana kan wannan gaba ne muka tafi hutun rabin lokaci.
Na'am.
Sai yadda mutum zai yi ya samu ya yi aikin hajjinsa ya fita salin alin kuma ya samu dukkan irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada na mutum ya je ya dawo kamar rana aka haife shi, ga samun gidan aljanna da sauransu.
Na'am. Na'am.
To akwai wasu abubuwan kamar yadda kake faɗa, akwai ko in ce yadda malamai kuka yi bayani dangane da mutum ya yi aikin hajji bisa ilimi ba tare da ya yi kar ya je yana kwaikwayon wasu irin sata ansa yara.
Na'am.
Wani ya je yana sata ansa aji, ashe wanda yake kwafa ɗin shi ma kuskure yake rubuta.
Shi ma kuskure yake.
Kaga duk za a taru a faɗa rami. Na'am.
Shi ya sa ba a kwaikwayon abun nan mutum sai shi la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi.
Ta yi wato zai kalli abin da Allah ya ce masa ya je yi ko manzo Allah sai ya koyar da shi.
Haka mai ahlari yake faɗa. Yauwa. Yauwa, bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba har sai ya san meye hukuncin Allah a cikin wannan aikin.
Na'am. Na'am.
To haka shi ma aikin hajji yake. Sannan kuma abu babba shine al-ikhlas. Tsantsanta wannan ibada ta aikin hajji dan Allah Maɗaukakin Sarki.
Dan Allah. Ba dan wane ma ya je ko ba za a ce bana na faɗa kwata ba.
Ba dan wani ba. Yauwa. Ko dan a ce Alhaji ne.
Eh.
Ko dan a ce maka Alhaji. Dan akwai waɗanda yake su hamminsu shine ya zama sunansu ya canza daga yadda ake kiransu zuwa Alhaji.
Ana kiransa gayansa. To in ya dawo ya ɗora masa Alhaji ko hajiya.
Eh. Eh, to kai yayi aikin hajji dan wannan. A'a, yayi shi dan Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Wani zai ce kai na fa je aikin haji, in aka kira shi sunansa kai tsaye ba Alhaji zai ce kai na baka san na je ba ne.
Eh, kamar an saɓa wani abu nan ba? Yauwa. To ka ga wannan kada ya zama ya shigar da wannan.
Na'am.
Sannan abu na gaba almutaba'a.
Me ake nufi da mutaba?
Ya zama bin sahu da ƙafa irin yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya gabatar da wannan aikin hajjin nasa, ya zama shi ma haka zai gabatar. Ya yi ƙoƙari ya bibiyi wannan.
Wato ba ra'ayi dai.
Eh, babu maganar ra'ayi.
Ba ra'ayi ko son zuciya.
Ai shi ya sa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya shelanta cewa zai yi aikin hajji dan me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Li ta'khudhu anni manasikakum. Dan ya zama kun riƙi aikin hajjinku daga gare ni. Fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, yake cewa mai yiwuwa bayan wannan shekarar ba za mu ƙara saduwa ba, ba za mu ƙara haɗuwa ba.
Sai gashi ta faru.
Kuma abin da ya faru kenan. Me yasa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya jinkirta har sai shekara ta 10? Shekara ta 10 bai tafi shekara ta 9 ba, lokacin hajjin an farlanta ta a wannan, an farlanta shi a wannan shekarar.
Na'am.
Ya tura Sayyidina Abubakar.
Na'am. Ƙwarai.
Daga nan Sayyidina Abubakar da ya je gabatar da aikin hajjin, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura Sayyidina Ali da waɗansu saƙonni guda biyu cewa abin nan Allah ya hujja ba'da al'ami mushrik wala ya tufu bil baiti aw uryan.
Na'am. Na'am.
Kada wani wanda yake mushriki ya ƙara wato zuwa aikin hajji.
Tun daga nan an rufe ba mushrikai.
Eh, tun daga nan an rufe babin mushrikai saboda tauhidi ne.
Oh, ah, kenan da cakuɗa ake yi?
Da cakuɗa ake yi.
To.
In dai baka karɓi musulunci ba, ba kai ba aikin hajji. Sannan kuma kada ya zama mutum ya zo zigidir haihuwar uwarsa ya ce wai zai zo ya ɗawafi.
A'udhu billah. Subhanallah.
Da haka su kuma mushrikai suke, wai suna ganin cewa su a itikadin su kayan da suka yi zunubi da su bai kamata su kusanci ɗakin Allah su ba.
Saboda haka sai su a haka.
Don haka sai a tafi a haka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ka ce za a je Tsumburbura?
Ana yi kuma mata fa, waɗansu ma har mata suna yin wannan.
Sai ka ce za a je hawa da ake yi.
A to ai ka san lokacin ai maguzanci kenan, jahiliya kenan.
Maguzanci. Ya subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Tunda har abin ɗaya daga cikin wato irin waɗannan take cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kullahu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Take cewa yau wai abin nan tsiraicinta zai bayyana, ba'dahu aw kullahu, sashinsa ko kuma gaba ɗayansa ma, wa ma ba da minhu fala uhilluhu.
Mm. Mm-mm. Duka. Ya.
Duk abin da ya zama ya bayyana ɗin kuma ban yadda wani ya zama ya abin nan ba, ban halatta wa kowa ba.
Ya salam. Mm-mm. To me amfanin wannan an to a haka kuma gashi kuma ana wani fala uhillu.
Haka suke faɗa a lokacin jahiliya. Eh to ai wai abin nan kada a kalle ta.
Dukan juji ke da wai.
Eh to a wancan lokacin jahiliya kenan, kaga a wannan abin nan ɗin yadda yake faruwa.
Subhanallah. Subhanallah. Mm-mm.
To don haka mutum a lokacin da zai zama ya zama ya yi shi yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Sannan kuma yaya zai yi, wani zai iya tambaya ya ce to ya zan iya yin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi? Shine mai lahallari yake faɗa, yake cewa wa yas'alal ulama'a, sai ya tambayi malamai.
Ƙwarai kuwa.
Ai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Wato dai dole sai an yi ilimi a nan aikin hajji.
Dole sai an yi ilimi. Aikin hajji ba da jahilci ake yin sa ba.
Kada mutum ya je ƙwarai da gaske. Kada
Shine zaka ga sahabbai gaba ɗaya kewaye suke da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kallon duk abin da zai yi suke yi, duk abin da zai yi suna yi.
sallallahu alaihi wasallam lokacin.
Haka aka tafi wannan kaji ruwayoyi, ai zaka ga ruwayoyi na aikin hajji suna nan ga suna ratata sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake abin nan.
Mm. Saboda kada mutum ya je abin da zai rusa shi bai je ya yi abin da ya kamata ba.
Yawwa, ya kamata ba.
Gashi yanzu a wannan zamanin da muke ciki akwai kuɗi maɗuɗai ya je ya sha wahala kuma ya zo ya asarar subhanallah.
Yawwa, ya je ya sha wahala. To saboda haka kaga mun ambaci cewa ya tsantsanta wannan ibadar dan Allah maɗaukin sarki zai yi, kuma ya koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan abin nan ƙarami da babba a cikin ayyukan da zai gabatar.
Dan Allah kuma ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Wato al-ikhlas wal mutaba'a kenan.
Yawwa, al-ikhlas wal mutaba'a.
Mm.
To kaga waɗannan manya-manyan abubuwa kenan da ya kamata Alhaji ya zama ya kula da su, ta yadda zai zama wannan hajjin nasa babu kwarkwasa a ciki, babu fasikanci a ciki.
Na'am. Na'am.
Saboda ai mutum zai kwaikwayo da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai babu maganar kwarkwasa, ba maganar wannan.
Ƙwarai da gaske. Wato duk waɗannan za su taimaka mutum wajen yin ibada ya fita daga cikin rafasu.
To shine zai fito, zai dawo raja'a ka yawmi waladatu ummuhu din, zai dawo tamkar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, wa raja'a min dhunub, ya zama ba shi ba laifi, sai yayi waɗannan hanyoyin duka gaba ɗaya.
In ya dai waɗannan. To akwai aiki.
To kaga kenan mutum dole ya ɗauka cewa misali bari ya yi shi kamar yadda Turawa suke cewa perfect, ma'ana wannan near to perfect, to perfection misali, ma'ana ya zama ya kusa yin daidai wanda yake abin nan.
Mm. Mm. Alal aƙalli dai ya sauke wa'incan tun daga gida, sannan ya taho ya yi duk abin da zai yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance ya yi dan Allah.
Haka ake so mutum ya zama. Eh, ya yi su. To in Allah yadda zai dawo abin nan kuma zai zama laysa lahu jaza'un illa aljanna, zai zama hajji mabruri insha Allah ta'ala.
Amma ba kuma ya zo ila aljanna. Wato akramakallah, bari mu je wata gaɓar. Menene za mu iya samun fa'idoji na aikin hajji?
Eh, da yawan gaske su ma. Kawai sai dai mu ɗan tafi.
A ɗan na mintuna, na mintuna ne ba sa wuce minti 30 ko 25 an baka kaɗan bunnan.
Na san dai wannan shiri namu na TV 'yan mintuna ne ake bayarwa. Yawwa, eh, na farko dai rabauta da aljanna da tsira daga wuta.
Babbar fa'ida ce wannan.
Eh, babbar fa'ida ce wadda mutum zai samu saboda aikin hajji.
Amma in ya cika wancan sharaɗan.
A sai ya cika dama waɗannan abubuwan ai.
Na'am.
Sannan kuma ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake jikinsa daga duk wani abun nan na zunubi ko kuma wato abun nan.
Mm-mm. Masha Allah. Mm.
Sannan kuma mutum ya shelanta cewa Allah kaɗai yake bautawa, babu wani ban da shi.
Shi ne kamar talbiyan nan labbaik.
Shelantawa kake yi saboda ai talbiya so ake mutum ya ɗaukaka muryarsa a lokacin da zai yi.
Na'am. Na'am.
Kada mutum ya riƙa jin kunya.
Kawai ya ta yi
Da ƙarfi, ba maganar ya yi ta yi ba, da ƙarfi.
da ƙarfi.
Eh. Shi yasa lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da suka ɗau haramar aikin hajji a nan Zulhulaifa, suna ɗan yin gaba, aka ce gaba ɗaya alwadi ɗin irtajja bi saut.
Mm. Mm. Kuma ya, kuma har mata?
Gaba ɗaya wato wannan fagen sai ya zama Na'am, amma ta iya yadda za su ji da kansu.
Har mata ma? To, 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 to. Su ba za su ɗaga murya kamar ta ba.
Eh, idan ya zama babu fitina. Eh, in ya zama babu fitina za su abun nan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka shi yasa a wani hadisin kamar yadda Tirmidhi ya rawaito cewa alhajjul ajju wa thajj.
Mm.
Alhajju al'ajju wa thajj.
Mm. Wato ɗaga wannan muryar.
Yawwa, alhajji shi hajji shine al'ajju, shine mutum ya ɗaga muryarsa da talbiya.
Mm. Na'am.
Wa thajju shi kuma mutum ya zama ya yi yanka ya zubar da jini saboda Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Ga ɗaga murya da talbiya ga kuma yanka.
Ya yanka.
Mm. Masha Allah.
To kuma sannan abin nan shi aikin hajji yana ƙara wato isharin mutum, yana ƙara sa masa cewa ashe mutane sawasiya ka asnanil mishdi, ma'ana ɗaya suke.
Mm. Ba bambanci.
Tamkar yadda wato haƙoran abin nan, haƙoran abin tazar kai yake.
Mm. Ba wanda ya wuce wani.
Kaga ba wanda ya wuce wani.
Ƙwarai kuwa.
To wannan sa ihrami da za ka yi wannan yake nuna maka wannan wato abin nan ɗin.
Oh, to, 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 na'am.
Saboda a lokacin kaga ya tuna maka da ranar alkiyama za a tashi.
Saboda kowa dai fararen kaya zai saka ya fito.
Eh, kaga risala aikin hajji har ranar alkiyama take tuna maka.
Kai.
Saboda ranar alkiyama ne za a tashi hufatan uratan ghurlan, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Ba ku da takalma sannan ba abun ga ku tsirara. Wannan ihramin mutum dan ya sirri shi al'aurarsa ne. Amma namiji kwata-kwata babu komai a jikinsa ban da wannan ihramin.
Mm.
Daga wannan gyautan sai wannan mayafin su kenan a jikinsa.
Shikenan.
Kuma gaba ɗaya kusan duk siffa ɗaya. Ba za ka iya gane cewa wannan mai mulki ne ko wannan masarauci ne ba, ko kuma wannan mai kuɗi ne ko kuma wannan talaka ne.
Babu.
Babu wani bambanci tsakaninsu.
An zo wuri ɗan tsaya.
Guda ɗaya gaba ɗaya.
In rana kake ji, rana nake ji, in mai ne kake ji ko ma mene ne kuma abu ɗaya ake yi.
Rana ɗaya, kowa ɗaya guda ɗaya yake. Abu ɗaya kuma ake yi. To wannan yana ƙara wato sanya wa mutum cewa babu wata falala da wani yake da ita akan wani in ba tsoron Allah Maɗaukakin Sarki aka sanya ba.
Mm. Na'am. Mm. Inna akramakum indallahi atqakum.
Atqakum, yawwa, inna akramakum indallahi atqakum.
Mm. Na'am.
Sannan kuma ɗaya daga cikin fa'idoji wato ana ƙasƙantar da shaiɗan.
Mm. A wani lokacin.
Eh, ai turmuza hancinsa ake saboda in ya ga yawan adadin waɗanda suke ambatan Allah kuma gaba ɗaya suke kaɗaita shi da yin talbiya da sauransu, shi dugunzuma yake ƙara yi.
Ya salamu alaikum.
Allah Maɗaukin Sarki kuma a yardar da shi.
Mm. Gaskiya ne.
Ya zama shi kuma ya ba wa abin da mutane yarda, ya 'yanta bayi, ya 'yanta waɗanda yake sun ji.
Saboda aƙalla ka ga mutum miliyan 3 sun je.
Kuma sannan duk waɗannan abin nan za ga Allah Maɗaukin Sarki yana 'yanta bayansa da yawa musamman ranar Arafa.
Mm.
Ranar da take tafi kowacce a cikin wato ranakun aikin hajji.
Mm. Gaskiya ne ƙwarai da gaske. To akramakallah, ban san a ƙarshe da me za a ƙarƙare mana ba, gashi mun ɗan taho ƙarshe ƙarshen wannan abin ɗin insha Allah.
Na'am. To ai abin nan abubuwan da suke na aikin hajji dama da yake tunda ba aikin muke dubawa ba, za mu ga cewa suna da yawan gaske.
Mm. Wasu durus ne haka, eh.
Suna yawa durus ne waɗanda yake masu zaman kansu kuma za mu ga cewa har rubuce-rubuce an yi a kan wato aikin hajji.
Mm. Mm.
To babban abin da dai mutum ya kamata a ce ya sanya a cikin zuciyarsa cewa yana so ya gabatar da wannan kuma gangariya ta yadda zai zama babu wani tasgaro a wannan aikin nasa gaba ɗaya. Tunda babu wata fursa da yake da ita in ba wannan fursar da ya samu kansa a cikinta ba.
Mm.
Ba zai kuma ƙara samun wata fursar ba har zuwa ranar alkiyama.
Mm.
In ya zo ya yi nafila, azumin nafila, a hajjin nafila, wannan kuma wata magana ce daban.
Mm.
Amma dai hajjinsa ta farilla ya zama wato ya ƙoƙari ya zama ya yi ta gangariya.
Na'am.
Mutum ya ji tsoron wato Allah Maɗaukin Sarki idan Allah ya sanar da shi wani abu, ya yi ƙoƙari ya sanar da ɗan uwansa.
Mm.
In ka ga wani kuskure da wani zai gabatar wanda yake aikinsa wataƙila zai kawo masa tasgaro ba tare da ya sani ba, kai da Allah ya sanar ya zama ka yi ƙoƙarin sanar da shi wato wannan al'amuran.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Alhamdulillah.
Na'am.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. A madadin hukumar gidan talabijin ta Afirka TV 3 da kuma injiniyoyinmu da ni kaina nake cewa malam muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ake ba mu muke shigowa muke dan gabatar da wannan shiri.
Masha Allah.
Duka duka yan uwa, a nan za mu tsaya sai a wani shirin na gaba insha Allah, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Afirka TV 3. Nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.